Na bismillah.
وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah. Za mu ci gaba da karatun Kashfil Ilbas kamar yadda muka saba gabatar da shi a kowane sati. Na'am.
نعم. وأما بعد الدخول تحت هيئة عارف أحد فلا رخصة عن الخروج عنه، بل ولا رخصة عندهم للشيخ الثاني إذا علم أن للمريد الآخذ عنه أستاذا كاملا أن يسلكه.
Na'am. Ban gama wajen ba. Yawwa, yake cewa amma bayan shiga shi muridi ƙarƙashin wani shinge, shine ƙarƙashin tarbiyya ta wani wanda yake arifi, to babu rangwame gare shi da kuma ya zo ya bar shi. Bal wala rusata indahum, ka ja nan ko?
نعم.
Bari ma dai babu ba a yi rangwame gare su ba lishehi sani, ga shehi na biyu, idan ya san cewa shi wannan muridi da ya zo zai yi riko gare shi yana da wani ustazi, wani shehi wanda yake cikakke da ya zama ya fara harkar suluki a gurinsa.
أن يسلكه.
Shi ne da an ya zo kuma ya ci ya zo yi suluki a gurinsa.
بل يأمره بالرجوع لأستاذه،
Bari dai zai umarce shi da ya koma gurin shi malamin nasa.
ويعلمه أن ذلك الأستاذ لولا أنه على حق ما نفرت النفس عنه.
Yawwa, idan misali mutum yana da wani shehinsa, saboda abin duk ɗaya ne, duk dai Allah ake nufi, annaba ake nufi. Kana da wani ustazinka wanda kuma kamili ne, shine sharaɗi. Ka tabbatar kamili ne, yana da izinin yin tarbiyya daga hadara. Yawwa, kana tare da shi, kana tare da shi, to ba a yi izini gare ka ka bar shi bacin ka fara suluki a hannunsa ka koma gurin wani ba. Shi ne nan ya ce idan ma ka fara suluki a hannunsa sai ka tafi gurin wani, to shi wancan ɗin in ya tabbatar wancan wanda kake tare da shi kamili ne, cikakke ne, yana da ingantaccen izini gurin jan mutane zuwa ga Allah, to ya juyo da kai ce ka koma gurin wancan ɗin. Kaga da yawa mun ga irin wannan gurin shehi ko? Yawa, in wani ya zo masa ya ga daga inda yake san can ɗin, sai ka ce ka koma, babu komai. Yawwa, sai dai in ya san can ɗin inda ya to kawai daman shashafa abin yake, sai ga ya tabbatar da shi ya ce to zauna. Yawwa, ya ce kuma ya sanar da shi cewa wancan shi ustazin nasa laula annahu ala haqqin, ba din cewa akan gaskiya yake ba. Mene ma na firatun nafs?
ما نفرت النفس عنه.
Yace da nafsinsa ba ta kore daga gare shi ba, shaidar cewa akan gaskiya yake, shi yasa kai muridi ka ji nafsinka ba ta san sa, ka gudu ka bar shi, shaidar yana kan gaskiya ne.
ولما أحبت فراقه إلى غيره.
Da nafsin kai muridi tunda baka samu, baka kammala ba tukunna. Yawwa, shaidar akan gaskiya yake, da nafsin muridi bata rabu da shi ba, ta gudu da gare shi, kuma da bata so rabuwa zuwa waninsa ba.
فهذا أول دليل على كماله وحقيقة طريقته.
Wannan shine farkon dalili a kasa shi na farkon ya samu kamala da kuma haƙiƙatin wato tafarkinsa.
وكثير من الناس من النفوس التي يراد لها عدم التوفيق
Ya ce yawa daga cikin zukata wanda ake nufin rashin dacewa gare su,
إذا رأت من أستاذ شدة في التربية تنفر عنه وترميه بالقبائح والنقائص وأحمد بريء.
idan suka ga na'am, suka ga wani tsanani a gurin malaminsu, shine shehinsu, a cikin sha'anin tarbiyya, to sai ga mutum ya bashi watar mi, sai ga ma yana jifansu da wasu munanan ayyuka, wannan ka'isu da na ka'isu, abubuwa na tawaya, mimma huwa daga abin da ya zama shi ya kuɓuta daga wannan abin, sai ga yana gudunsa. Yawwa, ba maki da ya zo gurinsa ne sai aka ci dacewa kasa, musamman a yanzu yadda zukatan mutane kowa ya raza a kan shan yalwa na kuɗi. To da ya zo gurin ustazin nasa, ga cikakken bawan Allah ne, sai bai ga sha'anin yalwa a gurinsa ba, bai ga sha'anin a zahiri sha'anin ijaba a gurinsa ba. Sai kuma can ya gano wani shi kuma yana da manyan motoci, yana da manyan gidaje, yana sakin kuɗi, yana raba kuɗi. To ƙarshen ta sai ga zuciya ta ɗan karkata can ɗin. To ka gani, to shi ya nuna cewa wannan na farkon akan gaskiya yake, ai ba zahirin ake nufi ba.
Yawa, shi harkar suluki ba zahiri ake nufi ba, gyaruwan nafsu ake nufi. Yawa, ana zuwa ne gurin Allah don gyaruwan zuciya. Likitoci ne na zuciya. Na'am.
فليحذر الموفق من ذلك.
Ya ce to shi wanda yake mai dacewa ya tsoratu da wannan.
لأن النفس لا تريد إلا إهلاك صاحبها.
Domin ita nafsu ba abin da take nufi in banda ta halakar da ma'abocinta. Wannan shine halin nafsu. Yawwa, halin nafsu ta halakar da kai ma'abocinta, ta halakar da kanta. Akan haka ita nafsu take. Shi yasa kullun za ga abin da ya zamo na shedani ne, abin da ya zamo na hawan nafsu ne, za ga zuciya ta fi karkata kan nan. Zuciya ta fi jin daɗin wannan. Yawwa, yanzu da mutum zai fito a gari ya dinga yawo yana wasu abubuwa na alkhairi ko zikiri ko wane ne, za ga jama'a ba za a kula shi. Amma yanzu a ce wani shaidani ya fito ya kaɗauta gangar jujal, yanzu yanzu nan za ga mabiya. Yanzu ko karatun nan da muke, inda a ce yanzu za mu buɗe a cikin majalisar nan mu dinga cin mutuncin jama'a, alal takadiri muna zagin jama'a misali, Allah ya tsare, yanzu yanzu nan sai an rasa inda jama'a za su tsaya a nan wajen. Sai ka ji ana hauka tafi, hauka tafi. Yawa, kaga malami mai faɗar gaskiya, yanzu nan sai zuwa ai ta towa, saboda an ji za a taɓa wani, ko za a zagi gwamnati ko za a zagi wani. Amma in kana faɗan gaskiya, kana faɗan gaskiya, to ba wanda zai zo. Yawa, muje.
فلا يطيقها في الإعراض عن شيخه وإن رآه على أدنى حال.
Kaji ba? To kada ya bi nafsinsa a cikin bijira ga barin shi wannan shehin nasa, ko da ya gan shi a kan wani koma bayan hali. Ka gan shi a cikin ba mamaki wani zubin ka zo ka same shi cikin halin ko kaskanci ko ciwo, ana ta fama a juya nan a juya nan, ko ka zo ka same shi wani zubin abin da za a ci ma ana ta fama, wani zubin sai ya fito ma ya hada da bashi, ya hada da rance, a zo a ta tunanin yadda za a biya bashin nan. Kuma a haka zuciyar nan tasa gam take da Allah. Yace to ko da ka gan shi a haka, kada ka bijira ka rabu da shi, ka zauna ne. Yawwa.
ما أمكنه أن يخرج أفعاله على تاويل صحيح.
Ya ce gwargwadon yadda ya yi gare shi ya fitar da ayyukansa a bisa tawili wanda yake ingantaccen tawili.
ومقصد مقبول شرعا.
Da makasidi, manufa wadda take karɓaɓɓiya a gurin shari'a.
ومن فتح باب التاويل للمشايخ وغض عن أحوالهم ووكل أمورهم إلى الله واعتنى بحال نفسه وجاهدها بحسب طاقته.
Na'am. Da ya ce wanda ya buɗe ƙofar tawili lil mashahi ga su shehunnai, ko da kaga wani abu gare su, sai kai tawilinsa zuwa ga wani abu, kuma ya rimtsi gabarin ahwalinsu, ya wakkala lamarinsu zuwa ga Allah. Mutum shi dai ya kula da halin jihadin kansa, yawwa, gyara kansa, yi mujahada da kansa gwargwadon ikonsa, to wannan ane masa ƙaunar sa.
فإنه يرجى له الوصول إلى مقاصده.
Ya ce wannan ane masa ƙaunar saduwa ila maƙasidi, zuwa manufarsa, abin da yake nufi.
والظفر بمراده في أسرع زمن.
Kuma sai ya rabauta bin muradihi, da abin nufinsa a cikin mafi gaggawar zamani. Shi sa wa in kana jin irin wannan, shi sa da yawa wani zubin Shehu sai ka ji ya ce, sai ka ji yana cewa, ya ce muridan ma sun karanta yanzu. Yawwa, to yanzu wanda ya san wannan, yanzu wannan da halin muridi ake faɗa, wanda ya san wannan ya fahimci wannan shine zai san kuma yadda zai zauna ga shi shehin nasa. Yace to, ya ce da yawa yanzu muridai duk ba a fahimci ma ita kanta muridan taka, ba a fahimci yadda take ba. Gida ce to yan kaɗan ne yanzu, kaɗan ne. Yawwa.
ومن فتح باب الاعتراض على المشايخ
To kuma balantana kuma wanda shi kuma shi sha'anin sufanci fanni ne shi ma mai zaman kansa. Kamar yadda sunan funun na ilimi suke fannoni ne. Yawwa, to fanni ne shi ma mai zaman kansa. Yawwa, to wanda bai fahimce shi ba, bai san istilahatu nasu ba, ai duk ya magana a baya kan shiga sha'anin sufanci sai ka fuskanci istilahatun su duk baka sani ba. Wani kuma sai ga ya zuwa duran musu ne musu inkari. Mutum da ka ya je ya ga ya fahimci Arabiya, ya fahimci larabci, shikenan sai ya zo ya ɗauko littafin sai yana karanta, kuma sai ita inkari, ita inkari, ita inkari. Bai sani ba kuma bai fahimta ba, rashin sani ne sa shi wannan inkarin. Da zai je gurin masanan abin, shine ya adalci, Sai ya ce a cikin littafin ku kamar Kashif Libas mun ga wani waje an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, to me kuke nufi a nan wajen? Amma shi ma sai ya je gurin masana abin. To kaga nan ne sai ya tsaya sai ya ji ko? Yawwa, wani ba ya taɓa zuwan mana nan ba, ina ran juma'a ina zaune a can wajen, ya ɗauko a gaban ku ne ko? Ya ɗauko Jawahirul Ma'ani ya zo ya buɗe min a gabana, ya yi alamar wasu gurare, nan an ce kaza, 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 me nufin wannan? Alhamdulillah aka dinga masa bayani gwargwadon abin da Allah ya hore. Kuma daga ba kuma sai rasa me zai ce, sai ya tafi kuma sai iyo waya, to ai kuma kaza, in an ce masa kaza din kuma wata har a hanya dinga tare na akan hanya. Ƙarshe dai na ga ba nufin gaskiya kaga yake ba. To in an gama gaskiya ka ki faɗa, kuma duk abin da za a gama na gaskiya za a ce to ai Allah ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza, kuma sai ga shi kuma ba nan yake nufi ba. To kaga sai ka rabu da mutum ko? Yawwa, to yanzu wanda sha'anin ta kanta jan bakin ma, jan bakin ma a lokacin in nace ya janyo kasa ja yake, amma ya ɗauko littafi yana inkari a kansa, ta ya zai fahimci littafin? Jan bakin ma ya kasa. In ya ja sun ci to dakata, sai a ja masa tukunna, balantana fa ya fahimce shi, amma a haka yake inkari. To ka gani, to haka ne abin da baka sani ba. Yawwa, wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, duk abin da ka sani a kansa ba to sai kai tawakkufi a kansa. Na'am.
ومن فتح باب الاعتراض على المشايخ.
Wanda kuma aka buɗe masa ƙofa ta irbari, shine bujira gare su, kamar inkari akan su shehunnai.
ونظر في أحوالهم وأفعالهم
Ya dinga duba zuwa a hawalinsu da ayyukansu da kuma bincike akan ayyukansu.
وبحثها، فإن ذلك علامة هرمانه وسوء عاقبته.
Hakika wannan shine alama akan shi an tsare shi ne da kuma mummunan ƙarshensa. Ba zai an tsare shi ne, an haramta masa wannan albarka.
وأنه لا ينتج قط.
To kuma ba zai taɓa samun nasara ba, ba zai taɓa samun natija ba.
ومن ثم قالوا: من قال لشيخه لما لم يفلح أبدا.
Daga nan ne suke cewa wanda ya ce wa wanda ya ce wa sheyinsa ya abu ya ce dan me, to suka ce wannan ba zai taɓa rabauta ba. Eh, amma fa sai a san waye shehun tukunna.
أي لشيخه في السلوك والتربية،
To kaji ba, shehinsa wanda yake halin suluki da tarbiyya a hannunsa.
لما تقرر أن شأن السالك
Saboda abin da ya tabbata cewa shi sha'anin saliki
أن يكون بين يدي الشيخ كالميت بين يدي غاسله،
shine muridi ya zama ga gaban shehinsa kamar matacce a gaban mai wanke shi.
حتى لو كانت له علوم أو رسوم أو أعمال فليعرض عنها لا يلتفت إليها.
Har misali ko da a ce shi muridin akwai ilimai gare shi, yawwa, yana da wasu ilimi ko wasu ayyuka, dan su da yawa za ga wani ya zo zai ga ya fi shehin nasa ilimi. Ilimi haka nan Allah ya masa buɗi na sha'anin ilimi ko wasu abubuwa na zawahiru na wasu mazuyu wanda babu a hannun shi shehin nasa. To yi ce to ya bijira gabaranta, wala ya tafi ila, kada ya dinga duban wannan, yana ganin shi in yana duban wannan to kuma ba zai samu albarka ba. Yawwa, kada ya dubi wannan din. Yawwa, yawwa, to wannan ai shehinka ne a cikin sha'anin tarbiyya ko a cikin shi zai gyara ma karatun. Yawwa, dan ka karatun ya jefa ka kan girman kai kuma ya jefa ka nisanta ga Allah. Ita to kada ya duba zuwa ga ayyukansa, ya watsi da wannan, kada ya duba zuwa abin da yake tare da shi. Alhamdulillah.